Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji ɗan malam ya ja ƙaramin tsaki yana faɗi: "Yarinyar nan ba ta jin magana, kamar ballagaza, ba ta da nutsuwa. Ji asarar da ta ja min. Wayan nan fa sai dai na soya ta, ta gama aiki." Aliyu ya ce, "It's okay, ka yi haƙuri. Muna da kuɗin siyan wata. Ƙannan namu ne, sai haƙuri." Na ji Uzairu na faɗin, "Baba Sa'idu, hala ɗiyarsa ce." Ɗan malam ya gyaɗa kai, baya son magana domin kada malam ya yi faɗa, datini yana gida ya kwanta ya huta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Aliyu ya ce, "Haba, na ga kamar su da yaya, hala ɗiyarta ne." Nan ma kai ya gyaɗa ma Aliyu, ya kalli Umar yana shafa gemun saitin. "Sweetie 60 sheyi, anya ba zan kama ɗaya cikin ƙannan nan namu ba, tunda kai kayi aurenka da Balarabiya?" Dan malam ya kalle su a daƙe kafin ya ce, "Waɗannan yaran zaka kwasa?" Aliyu ya ce, "Of course, sun fi daɗin harka ne." Dan malam ya tsaki kafin ya ce, "Wallahi baka da hankali. Geme geme da kai eh, ka ce waɗannan yaran kake so ka aura, ƴaƴan cikin ka?" Aliyu ya ce, "Ban gane ƴaƴan ciki na ba. Ni fa ba tsoho ba ne malam. Shekara 39 ban cika ba sai watan jibi." Wani tsaki ya ƙara ja kafin ya ce, "Me ya saura a 40? Eh, wallahi da auren fari muka yi dukkaninmu, da muna da kamar su, ko ba su kai su ba to suna tsaran su." Aliyu na dariya ce, "Kai, ni fa ba tsoho ba ne. Ko yanzu na so zan auri ƴar 12 ma. Balantana yaran nan sun haura 15." Dan malam ya dafa kansa ya ce, "Please ka ƙyale ni da wannan shirman naka. I'm not in the mood." Aliyu na dariya ya ce, "Kai sheyi, kai fa na san sai ka cika ƙofa, dan malam fa kake, sunnan nan sai ka cika ta. Ina baka shawara, in zaka ƙaro ka ƙaro irin yaran nan, sun fi daɗin sha'ani. Ni dai kar ka manta ina kamun ɗaya daga cikin su. Duk wadda ka bani, I'm grateful." Dan malam ya fara ma Aliyu kallon ya taɓu. Ganin haka yasa ya buga kafaɗarsa yana faɗin, "I'm serious fa sheyi." Dan malam ya kau da fuska yana faɗin, "Please ka cire ni a cikin shirman naka. Kuma wallahi in ka ce za ka auri irin yaran nan, sunan ka sorry. Kai ka kai jidali gidanka da kanka, I'm telling you." Aliyu ya ce, "Ba komai, thank you for your advice." Ko ƙara kallon sa bai yi ba. Shi kuma Aliyu na dariya ce, "Tunda ka gaji da ni, bari na kira Aliya na ce ta fito ita da yaran mu kama hanya." Kamar bai son magana ya ce, "Ka bari yaran can su tafi mana." Aliyu ya ce, "Wasu yaran?" Ya matsa fuska ya kafin ya ce, "Amaren nan." Aliyu ya yi dariya yana faɗin, "Shehu Umar, mijin Sakina, angon Sarat." Hararsa ya kafin ya ce, "Sarut na ce maka." Aliyu ya ce, "Oh Sarut, ka san bakin ya saba da Hausa, ba irin ku ba da bakin ya juya da Larabci. Angon Balarabiya," yake faɗa yana dariya. Dan malam murmushi kawai kafin ya ce, "Kana da matsala eh." Sai da aka fara har mafita da amare, sa'an nan suka tabbatar da Amina ba ta gidan. Sun duba ko ina ba su ganta ba. Zafira ta ce, "To ina ta je?" Hamida ta ce, "Gida ta koma fa." Zafira ta ce, "Mu je to." Hannu ta harare ta kafin ta ce, "Je ki a karya miki kafa." Zafira ta kama bakinta kafin ta ce, "Au, na manta ne, kai ban ƙara zuwa biki gidan nan wallahi. Mu a can ayin ana biki ba inda ba ma zuwa, ba mai takura mana." Hamida da Hannu suka ce, "Hmm," a tare sun kasa magana. Suna gani aka fitar da amaren suna kuka, amma ba halin su bi tawagar masu rakiya. Falon Baba Malam aka shiga da su Hajiya Babba sai Hajiya Uwa. Sai yaya kaɗai suka shiga da su. Baba Malam da Abba sai ya su ɗan Malam da su ya Jafar da ya Nazim da ya Nasu. Dukkaninsu dai mazan suna ciki, hatta su ya Shamsu, sauran matan kuma suna waje suna jiran su. Ciki har da su Sakina da su Sarut da Aliyu da Aliya. Sakina ta so ta bi Sadiya zuwa dutse, Umar ya hana ta, ya ce ta bari daga baya. Nasiha ne malam ya musu kaɗan ba da yawa ba, domin ya ce duk abin da zai faɗa musu an sanar da su. Sai Abba shi ma ya nashi, sai ya ɗan malam, sannan ya Nazir, sai siya Jafar, hatta su Shamsu sun musu sallama. Daga nan malam ya ba kowace Ƙur'ani izu 60 da azkar da tasbaha, ya ce in sun riƙe kyautarsa sun gama lafiya. Daga nan ya miƙe suka fito da shi da Abba da hannayensu suka saka kowace a motar da za a kai ta gidan mijinta. Suna kuka suna ɗaga ma iyayensu hannu. Siya Jalila da Siya Nazifa da Siya Fatima duk suna ƙofar gida bakin mota suna sallama da su, sauran matan suna cikin gida. Ɗaya bayan ɗaya motocin amaren suka tashi, sai fatan Allah ya kai lafiya. Sannan mata suka koma cikin gida. A lokacin ne ɗan malam suka shiga cikin gida, shi da Aliyu suka gaisa da su Hajiya. Sannan ya ce Aliya ta fito su tafi, sai da ta je ta yi ma Hajiya sallama. Kafin la'asar suka wuce, bayan sun rabu kan su ma suna nan zuwa. Sallar la'asar kaɗai ya yi a unguwar, ya shiga mota ya koma gidansa ya kwanta saboda hayaniya. Zuwa dare gaba ɗaya amaren da ke nesa sun isa. Majajen sun kira Baba Malam sun shaida masa. Sai hamdala gidan, sai kuma aka fara haɗa kayan tafiya zuwa gobe. Hatta siya Jalila ma Baba Malam ya ce kada kowacce ta kai mai jifa a gida. Ya Jaduwa ne kaɗai zai ɗaga ma ƙafa sai bizan su ya fito. Yaya Akila da ya Fatima gobe za su bi mazajensu su koma. Su Jidda ne jibi za su koma, amma gobe Dutse za ta sauka bayan ta gama ganin ɗakin ƙanwarta ta wuce Kano.
Sa'an nan sai dare suka ga Amina a ɗakin mamanmu ta ci kukanta ta share hawayenta. Duk yadda suka zo zolaya ta yau, Amina bakinta ya mutu, kan bata ce ba. Haka suka kwana, gari na wayewa sun sani suka fara shirin tafiya har da siya Abida kuwa. Kafin su tafi suka yi sallama da Zafira a ranar za su tafi. Allah sarki, sabo kamar kada su rabu. Ko kafin su dawo makaranta da yamma 'yan Kusai sun koma gida ba kowa sai Gwaggo Husai da ya Jadwa da ya Jalila. Da gobe jirgi za ta bi zuwa Lagos. Yayi Jawahir ta bi 'yan Gusai sun koma. Yaya Zara ma jirgin yamma ta bi ita da mijinta. Daman ya zo ɗaurin aure. Sai ya Zulfa da gobe za su koma ita da ya Uzairu. Sai ya Naziru da matarsa tun safe suka hau jirgi suka koma Lagos. Can gidan mama malam ma kowace danginta sun tafi. 'Yan Maiduguri kaɗai suka rage, sai gobe za su wuce. Ya Jidda da Sakina da Sarut sun tafi Dutse tun safe. Dan malam ya so ya hana su tafiya. Hajiya ta ce ya bar su su tafi, sai gobe za su dawo. Ta ɓangaren kowacce danginta sun tafi sai ɗaiɗai. Su Babu Lami na ta faman gyaran gida. Ko da suka je Hadda Amina bata manta ba sai da ta ja Mariya da faɗa. Aka fitar da su waje, Mariya ta riƙe ma Amina Allah ya isa. Ta kalle ta tana dariya kafin ta ce, Allah ya isa ta kaina ta fi dubu. Ta faɗa tana ma Mariya gwalo. Sai da aka tashi hadda aka sallame su, da aka shiga Islamiyya ma haka ta dinga tsungulinta sai da aka ƙara kaɗa su waje. Kimanin sati 2 kenan da watsewar bikin siya Zulaihat. Baƙi na nesa da na kusa duk sun koma gidajensu. Gwaggo Husai ce mutanen Jordan da ya Jadwa ba su tafi da wuri ba saboda matsalan visa, sai cikin satin nan suka samu tafiya. Amaren suna gidajensu cikin ƙoshin lafiya, sai fatan Allah ya zaunar da su lafiya. Baƙin Madina ne kaɗai ya rage ba su koma ba, suna nan suna ta shirin tafiya ƙarshen watan da muke ciki. Za su fara sabuwar shekarar Musulunci a can Madina. Yau ta kama Laraba. Tun safe Amina ke kwance kanta na ciwo, daga ɗakin su ta koma ɗakin mamanmu. Saboda Hamida ta ishe ta da mita, ta tashi ta gyara kayanta da ta zube kan gado. Wajen neman hula ta saka ma kanta, ita kuma ta yi mata banza. Tun bayan kallon Hamida ce tana faɗin, "Dan Allah Hamida, ki gyara min, kin ga fa bani da lafiya." Hararanta Hamida dai kafin ta ce, "Kin ma isa, wallahi ba zan gyara ba. Daga neman hula sai ki ɓaro duk kayanki a ƙasa, ai da gangan kika tunda kin san kina da mai gyara miki. Yau kan ba zan ba, ki tashi ki gyara da kanki ko kuma ki bar kayan naki su ruɓe a wajen." Amina kallon Hamida ta a cikin ranta tana tunanin Hamida ta rage mutunci yanzu. Ganin da gaske ba za ta gyara ba kuma tana damunta yasa ta miƙe ta bar mata ɗakin tana faɗin, "Ki ci kanki ke kaɗai. Allah ya sa ya Zinatu ba ta nan tana makaranta. Sai su kaɗai a gidan tun da ba su fara zuwa makaranta ba tukunna." Ɗakin mamanmu ta shiga ta kwanta can saman gadonta. Bata ma san tana ciki ba sai daga baya ta shigo ta ganta. Tashin ta ta ce ta tashi ta ci a wani abu ta sha ko paracetamol ne. Sai da mamanmu ta yi da gaske sannan Amina ta tashi ta sha tea ta haɗa da Panadol ta koma ta kwanta sai barci. Kuma barci mai nauyi ya ɗauke ta da bata taɓa yin irinsa ba tunda ba barcin rana Amina ke yi ba wani lokacin. Ba ita ta farka ba sai wajen 3 saura na rana ta ji kan nata ya sauka sai kuma kasala ya kama ta. Ta kasa tashi ta koma ta kwanta. Sama-sama tana jin kamar maganar tashin mutane daga falon mamanmu. Sai dai ba za ta iya tantance ko su waye ba. Duk a zatanta siya Zinatu da ya Hamida ya sa ta gyara kwanciyarta. Sai bayan la'asar ta ji mamanmu na kiran sunanta. Idanuwanta cikin yanayin barci da nauyi ta buɗe. Manyan idanuwanta ta sauke kan mamanmu wacce ke tsaye tana faɗin, "Amina, ki tashi hakan nan, ki yi sallah ki ci abinci. In kan bai daina ba, a baɗinku ya shigo na faɗa mai ko asibiti a kai ki." Amina na shirin komawa barcin mamanmu ta tashi mana Amina, kada ki koma barcin nan. Dole ya sa ta miƙe lokaci ɗaya tana faɗin, "Wash." Mamanmu na shirin fita daga ɗakin ta ce, "Ki riƙa salati man Amina." Daga haka ta fice daga ɗakin, ta jira Amina ta zura ƙafarta ta sauka kan gado. Tana gyara zaman doguwar rigar da ke jikinta ta wata jar atamfa. Ta ɗauki hulanta ta rufe kanta sannan ta fito falon. Cikin uwar ɗakin kanta tsaye, sai dai fuskokin da ta gani ya sa ta ɗan tsaya tana bin su da kallo kamar yadda su ma suke kallonta. Saratu ne ta washe mata fararen haƙoranta da ya sa ita ma ta sakar mata dariya. Sakina kuma kanta na ƙasa tana danna wayarta. Sai ta ji mamanmu na faɗin, "Kin taso, ki fara yin sallah ki ci abinci, ina fatan kan ya sauka." Da kai ta mata magana ganin yadda Sakina ta ɗago tana mata kallon sama da ƙasa. Mamanmu ta ci gaba da faɗin, "Matan ɗan malam ne suka zo mana sallama, jibi za su koma. Tun ɗazu suka zo lokacin kina ciki kwance." Amina ko tsaya ma bin maganar mamanmu ba ta har ta kai ƙofar ɗakin. Ta ji sanda Sakina na faɗin, "Yarinyar nan ba ta da kunya, ba ta iya gaisuwa ba ne, ‘'yar wajen ki Hamida ta fi ta hankali da nutsuwa." Sai da Amina ta kai tsakar gidan Sannan ta jiyo ta harari ɗakin mamanmu kafin ta murguɗa baki a fili ta ce, "Eh ɗin ba za a gaishe ki ba. Mutum sai kadarta kamar an kifa ƙwarya." Tana jin sadda mamanmu ke dariya tana faɗin, "Amina dai ta fi Hamida baki ne ita, Hamida ta fi ta haƙuri." Taɓa baki Amina ta yi kafin ta ƙarasa cikin kicin. Babbar kula da ake zuba abinci ta buɗe, farar shinkafa aka miyar bata wani dame ta ba. Kanan ta yi ba ta saka miyar nan kicin ɗin ta zauna ta ci, ta buɗe babban firij ɗin da ke kicin ɗin ta ɗauki ruwa ta sha. Tana cikin shan ruwa sai ga yaya ta shigo kicin ɗin. Kallon ta tayi bata mata magana ba ta wuce tana buɗe durowar saman kicin ɗin. Ko kallon inda Amina take bata ba. Sai Amina ce ta ce, "Yaya, duk yau ban ganki ba." Bata kalle ta ba ta ce, "Ina za ki gani tunda baki je inda nake ba? Me yasa baki je makaranta ba?" Amina ta ce, "Ban da lafiya ne tun safe." Ya ta ɗauki kullun arrafin da ta ajiye ta fice daga kicin ɗin tana faɗin, "Allah ya sauke, tunda kin ji sauƙi ki kwashe kwanukan nan ki wanke. Yau Hamida da Sinatu su yi ta aiki a cikin gidan nan." Baki Amina ta turo a fili ta furta, "Hamida ba ta da mutunci yanzu. Shine ko ta mun ko?" Ta yi fici domin ta tsani wanke-wanke, gara ta shara. Daman Hamida take ta samu wanke-wanken sau tari, ita kuma sai ta shara. To ko kwanakin nan ta ga Hamida ta waye sai ta ce kowa ya yi aikinsa. Ba ta son kowa ɗakin mamanmu. Tana yin alwalanta ta shiga ɗakin su. Kayanta kan gadon Hamida ta tula mata su. Baki ta karkace ba ta yi magana ba. Bayan ta yi da sallah kan gadon Hamida ta koma ta kwanta. Tana jin bayanta ya gaji. Tunanin yadda za ta fita ta yi wanke-wanke kaɗai take yi. Ƙara narkewa ta yi, in mamanmu ta zo sai ta ce ciwon kan ya dawo, dole yayi ta ƙyale ta. Don mamanmu ba za ta bari ta fito ba ta da lafiya ba. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, domin tana jin ɗaga labulen ɗakin ta ƙara lafiya har tana wani nishi sama-sama. Ya ta kalle ta kamar ta yi dariya, amma sai ta kanne cikin kaushinta ta ce, "Za ki taso zuwa aikin ki ko kuwa sai na shigo na isko ki kan gadon nan?" Amina ta turo baki jin muryar yaya kafin ta miƙe zaune tana faɗin, "Kai yaya, ciwon kan fa bai daina ba." Labulen ta saki tana faɗin, "Ki gama aikin ki, in bai daina ba in Jafar ya shigo sai ya kai ki kemis a miki allura." Ido Amina ta zarar kafin ta turo daga kan gadon a fili ta furta, "Na yarda yaya ba ta ƙaunata." Yadda ta tsani allura kuma sannan ma a rasa wanda zai kai ta sai ya Jafar, ai ta kaɗe har ganyenta. An samu mugaye duk sun koma inda suka fito. Ya Shamsu ne sai a Islamiyya suke haɗuwa. Siya Jafar kuma sai dai ta ji muryarsu in sun shigo gida. Gaida su yaya. Bata ma yarda su haɗu tun bayan watsewar sha'anin suna gida tunda ba makaranta suke zuwa ba. Kowanne ta rage shiga wajenta, ita ma ganin haka yasa sai ta kwana biyu bata shiga ba, sai dai su haɗu a Islamiyya da yamma. Hakan nan tana tura baki tana ƙunƙuni ta fito da kwanukan wanke-wanke zuwa bakin famfo ɗakin mamanmu ta leƙa ba kowa, ita ta shiga wanka, Sakina kuma suna ɗakin yaya. Daga tsakar gida ma ta dinga jiyo tashin hirar Sakina da yaya. Sarai ta kwashi kwanukan da suka ɓata nan falon maman ita kaɗai. Sun wani zo sun ɓata mana kwanuka, sun ƙara min aiki, ta ja tsaki. Nuku-nuku ta dinga yi saboda mamanmu ta fito ta hana ta. Sai dai addu'a ta bata samu ba. Maman bata leƙo ba, sai ma yaya ce ta leƙo har ga su Sakina suka leƙa ɗakin mamanmu, sai ga su sun fito tare. Tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta lokaci ɗaya tana faɗin, "Ke Sakina, ‘'yar uwar taki bata jin Hausar tamu sai Larabci kuma bamu ƙware ba." Ta faɗa tana dariya. Sakina ke faɗin, "Mamanmu wanda aka haifa a can yayi rayuwarsa a can ina zai jawo sa? Sai dai a hankali za ta iya tunda yanzu ta shigo cikinmu." Yaya ta ce, "Ƙwarai kuwa, tunda ta auri Bahaushe ba, ko da yake shi ma ai ɗan malam ɗin harshensa ya karye kamar Balaraben can." Mamanmu ta ce, "Ai ya daɗe fa a can yaya, ina jin ya fi shekara 10 ko?" Sakina ta ce, "Yana cikin shekara ta 20 ne fa na ji yana faɗi." Mamanmu ta ce, "Ko da na ji." Ya ta ce, "Zai yi fa, tun su Zara fa na ƙanana fa a lokacin." Ita dai Saratu sai dai ta washe baki in ta tambayi Sakina mai aka ce, sai Sakina ta gaya mata da Larabci. Duk da ita ma ba wani ƙwarewa ta yi ba, har da iya ita ala dole tana jin Larabci. Amina na tsugunne tana wanke-wanke, ta ɗaɓa baki a ranta tana, "Allah ya sa ma ta san me take faɗi." Mamanmu ce ta ganta cikin jin daɗi ta ce, "A'a, jiki ya yi sauƙi ko Amina?" Aladar ta ɗago tana yaƙe ta ce, "Eh mamanmu, kam kan ya daina ciwo." Da sauri ta ce, "Masha Allah, ta yi sauri ki gama kada magariba ta sako baki gama ba." Da zo ta amsa ba tare da ta ƙara magana ba. Har suka wuce har korido suka raka su, Sakina suna ƙara musu sallama da alƙawarin gobe kafin su tafi za su shigo gidan su ƙara yin sallama. Tana jin har sanda mamanmu suka dawo tana faɗan ta yi ta gama, ko magana ma ba ta yi ba sai da ta ƙara amsa mata. Nuku-nuku ta dinga yi sai ta fi minti 15 bata wanke kwano ɗaya ba. Har su Hamida suka shigo suna dawowa daga Islamiyya. Ya Zinatu ta kalle ta tana faɗin, "Har duhu ya shigo Amina kina zaune bakin famfo alhalin kin san har Abba ya yi faɗan haka." Amina ta taso ta ce, "Ina ruwanki ne?" Sai kuma ta tura baki ta kau da kanta. Yaya Zinatu tana faɗin, "Ke kika sani." Hamida ma ta ce, "Kin warke kenan." Dama jiranta take.
Sai ta miƙe ta riƙe ƙugu tana faɗin, ina ruwanki, in ma na warke, in ma ban warke ba, duk ba damuwarki ba ne ba. Kada kuma ki dame mutum, ba taimaka mai zaki ba. Sai ya ishe ka da mita. Ƙyale na aiko gobe ma na gama, ina ruwan wani. Hamida bata tanka ba, ta wuce ɗaki abinta ta ajiye jakarta. Duk da tana wajen suka fito suka yi alwala. Ba wanda ya tanka ta juya dijalinta a kansa. Ita ma sai harare-harare take yi. Ƙarshen ta dai Jawad da ta sauke haushinta wai ya watsa mata ruwa. Haka ta miƙe ta raka shi, ta riƙe shi ta falfala mai mari. Da kuka ya tafi masallaci. Lokacin yaya tana sallah, Hamida ce a wajen. Kuma ta ce bai mata komai ba. Ta san ba ƙaramin aikin Amina ba ne ta dawo duka dijalinta kanta. Shi yasa bakinta ƙanin ƙafarta ta koma ɗaki. Amina har aka idar da sallah tana bakin famfo bata gama wanke-wanken ba. Yau ɗin ma ba ya ɗan malam ba ne ya ba da sallah. Ita rabanta da ta gansa tun ranar ɗaurin aure da ya mata wannan tijarar ta guje mu haɗuwa da shi. Shi ne mutum na farko da ya taɓa cin zarafinta. Bata samu ko baki ta tura mai ba. Wata baiwa da komai rashin kunyarta sai ka ji shakkarsa. A fili ta furta, muryarsa kamar mai kirki, don kuwa cikinsa fal tozarta mutane. Ba zata ce ta ji sallamarsa daga sama kamar a cikin kanta ta ji sanyayyar muryarsa. Cikin zaci yana faɗin, waye a nan? Yake faɗin domin lokacin akwai duhu ko ba a riga an kunna inji ba. Kin Amina ta kame daga inda take, sai kuma jikinta ya fara rawa da ta ji muryarsa. Ba ta san dalili ba, ba ta son haɗuwa da shi. Ba ta son jin muryarsa domin faɗar mata daga baya yake. Muryarsa ya sake yi, sannan uwa uba ganinsa ba alkhairi ba ne sai ya tozarta ta. Ƙoƙarin fito da wayarsa yake haska ta, sai haske ya gauraya tsakar gidan. Nefa sun kawo ta daidai lokacin da idanuwan Amina suka shiga cikin na Umar da ke tsaye. Gab da ita yana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon sa. Sai yake da jallabiya mai ruwan ƙasa da hula, sannan kansa sai baƙin wando da ke jikinsa tunda jallabiya bata kai mai ƙasa ba. Fuskar nan tasa ta ƙara kyau, ya ƙara haske, har wani ƙiba ta ga ya ƙara mata. Cikin mamakin ganinta a cikin wannan yanayi yana faɗi, ke me kike yi a nan da magariban nan? Yake faɗa yana ƙara nazarin ta. Da sauri ta sadda kanta ƙasa ta kasa magana. Jikinta ba inda baya rawa. Leɓenta kamar ya naɗe, haka ta ji ta kasa magana. Shi kuma ransa ya fara ɓaci. Yarinyar nan bata da kunya. Raini da take ma siya Jafar shi take so ta yi masa. Ya daka mata tsawa cikin ɓacin rai ya ce, ba da ke nake magana ba, kika bari na zo wajen nan sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ki bari na taso ki gani. Tsawon ma shi ya fito da su Hamida har da mamanmu da yaya. Sai suka ga ɗan malam. Mamanmu ce ta washe baki tana faɗin, a'a Umar barka da zuwa. Kallon ta ya kafin ya ce, mamanmu me yarinyar nan take yi a nan wajen har yanzu? Mamanmu ta ce Amina ce wanke-wanke take yi. Katse ta yi da ya faɗin, haba mamanmu tana mace da magariban nan ita kaɗai a cikin duhu ba ta tsoron lafiyarta. Mamanmu ta kalli Amina da kanta ke ƙasa tana fiƙi-fiƙi da ido ta ce, wallahi ɗan malam sai da na yi mata magana ta yi ta gama kafin dare ya yi, da yake ba lafiya ne da ita ba. Amina taso daga wajen nan. Hamida da Zinatu ku taimaka ku ƙarasa don Allah. Ina ga kan ne ya dawo mata. Zinatu ta ce mamanmu wallahi lafiyar ta ƙalau. Amina ce baki sani ba. Hararta ta kafin ta ce ba za ki ba kenan. Dole ta shiru bata ƙara magana ba. Amina kuma kamar munafuka kanta na ƙasa ta taso tsomai tsomai kamar wata kaza da aka cire ta daga ruwan zafi. Dan malam ya bi ta da kallo cikin ƙyama. A ransa yana tunanin yarinyar nan ta wuce tunaninsa. Yaya ce ta fara mai marhaba tana faɗin marhaba da zuwan ɗan malam. Ga baƙin Larabawa lale. Jin muryar yaya ya sa shi ya ƙaraso cikin fara'a nan tsakar gidan. Ta shimfiɗa mai darduma ya zauna suka fara gaisawa. Yaya Zinatu da Hamida suka gaishe shi ya amsa kafin mamanmu ta zo ta zauna suka gaisa da ɗan malam. Daga nan ta koma ɗaki ta bar shi shi da yaya suna fira. Amina dai tunda ta samu ta shigo ɗaki bata ƙara fitowa ba. Hamida da Zinatu suka ƙarasa aikin suka mai da komai kicin suka share wajen. A ban ɗaki ta yi alwala ta yi sallah ta haye gadonta. Bata damu ta kwashe kayanta ba. A kansu ta kwanta bata damu ba. Yaya Zinatu ne ta shigo tana faɗin, wallahi Amina ki ringa ƙarasa aiki domin nan gidan ba bawanki. Ni ba Hamida ba ce, darajar mamanmu kike ci wallahi. Amina na jinta tana danna dariyarta da kwance tana kallon ta. Kai ta kaɗa kafin ta ce ba laifinki ba ne. Mamanmu ce take ɗaure miki gindi iskancin ki wata rana ai ba mamanmu ko. Naga uban da zai zauna kina wannan iskancin bai ci ubanki ba. Ita dai bata tanka ba ta kaci da mitanta ta fice. Bayan fitar ɗan malam daman sallama ya zo musu yaya. Gobe jirgin su na dare zai tashi zuwa Jidda a filin sauka da hawa na Malam Aminu Kano. Sai da suka fice ne Amina ta fito da dariyanta tana faɗin, Allah sarki ya Zinatu, ƙawar ya Abida. Hamida ta kalle ta kafin ta ce, ke kam kin tashi ki gyara kayanki Amina har da sababbi fa a ciki. Amina ta kyafa baki kafin ta ce, in kin damu ki gyara min Hamida. Hamida ce na rantse kuma ba zan yi kafara ba. Tsaki Amina ta Kafin ta ce, "To ki ƙyale ni, malama." Hamida ce, "Yau an yi faɗa da Mariya da Sa'adatu har da Dambe. Sai da Malam Auwalu ya zane su." Da sauri Amina ta miƙe tana faɗin, "Dan girman Allah." Hamida ce, "Wallahi suna sa zage-zage. Kin san Hanne da tsoro, sai kuka take yi." Amina ta daga tsalle har da shewa kafin ta ce, "A hayye, yau na ji daɗi, ƙarshen alewa ƙasa. Daman ai zaman munafunci baya ƙarko." Ta cizi yatsa kafin ta ci gaba da faɗin, "Na so yau na je da sai na ƙara yamutsa wajen. Munafukai kawai." Amina ta ɓalla mata harara kafin ta ce, "Ga shaiɗan ko? Hamida, ina shigar min hanci fa, ki ƙyale ni." Hamida ce, "Daga faɗin gaskiya ai ba ƙarya ne ba, da kina wajen Allah kaɗai ya san iya abin da zaki. Allah kaɗai zaki a kai." Amina ta karkace baki kafin ta ce, "Hanne, wai me aka yi mata take kuka?" Hamida ta ce, "Me kuwa, tsoro gare ta, ta ga suna ta kwasar dambe." Amina ta ce, "Aikin banza, Hanne banza ce, me abun kuka? Allah ya tsare ni." Hamida dai bata ƙara magana ba, domin har ga Allah ta ji daɗin da Amina bata zo ba. Domin Allah kaɗai ya san iya faɗan nan zai kai Amina sai ta faɗan ta siye shi ta ƙara magi da gishiri. Washe gari da safe ta shiga wajen Hanne, ta suke su Sakina suna gidan suna ta shirin tafiya. Ya Jafar zai kai su Kano, ya Nasir yana da aiki a asibiti. Amina ta kalli Hanne tana faɗin, "Wai ganin ana faɗa da Sa'adatu ne kike kuka?" Hanne ta ce, "Ni bana son ganin ana dambe ne, ko ke kike faɗa ai ina kuka." Amina ce, "Wallahi ƙarya kike yi, dan dai an daki ƴar uwarki nake kuka, ke kama kanki Hanne, domin in ke ce dariya ma za ta yi, kina abu kamar wata sakarya." Hanne ta ce, "Ba komai na ji. Kin san yau siya ɗan malam za su koma?" Amina ta taɓa baki kafin ta ce, "Jiya sun zo gidanmu, na ci mamanmu na faɗin yau za su koma. Dukansu za su koma?" Hanne ta ce, "Eh mana." Amina ce, "To in suka tafi sai yaushe?" Hanne ta ce, "Ya ce ma Hajiya sai wani abu ya taso, in ma bai taso ba sai nan da wata 6 zai zo." Amina ta ce, "Allah ya tsare." A ranta kuma faɗi take, "Allah ya raka taki gona." Lallaɓawa ce ta gudu gida abinta, ba ta ma son tafiyarsu ba. Sai ya dai da mamanmu sun je sun ƙara yi musu sallama, sai yamma suka da suna faɗin, wai har ya Jafar ya kira su suna Kano, ba dai su tashi ba sai dare. Sai ga gari wajen rana ta ji ana faɗin sun sauka a Jidda, daga nan za su hau mota zuwa Madina. Ko a jikinta sai ta ji kamar wani nauyi ya tafi, ba ta ƙara ko ƙaunar ganinsa, balantana ma ta ji muryarsa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.